أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da roƙon Allah Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ya ƙara wa rayuwarmu da na zuriyarmu albarka gaba ɗaya. Wannan wata mai albarka da muke ciki, wata na Ramadan, muna ƙaskantar da kai da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum. Ya Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Allah ka sa azumin da muke karɓaɓɓe ne, sallah da muke Allah ka sa karɓaɓɓiya ce, kamewa da muke daga abubuwa da yawa Allah ka sa karɓaɓɓu ne. Ya Allah, ciyarwa Allah ka sa karɓaɓɓiyar ciyarwa ne. Allah ta'ala, addu'o'inmu Allah ta'ala ka sa karɓaɓɓu ne. Ya Allah ka ba mu alherin duniya da lahira, ka kare mu daga sharrin duniya da jarrabawar lahira. Ya Allah, muna ƙasƙantar da kanmu, muna roƙonka, duk wanda ya nufe mu da alkhairi Allah ka nufe shi da alheri. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu da sharri Allah ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba Allah ta'ala ka sa bala'insa ya ƙare a kansa. Ya Allah, muna roƙonka, addu'o'i da muke dare da rana akan buƙatunmu na lahira da duniya Allah ta'ala ka amsa mana. Ya Allah ta'ala ka amsa mana. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka amsa mana. Allah ta'ala ka amsa mana. Allah mun roƙe ka da sunayenka da siffofinka da baka mai da addu'a. Ya Allah ta'ala ka amsa mana. Allah ka sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka sa a cikin list da ake compiling na 'yan aljanna. Allah ka sa da sunayenmu. Allah ka sa da sunayenmu. Allah ta'ala ka sa da sunayenmu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah ka sa da sunayenmu. Allah ta'ala, abin da ya dame mu a Najeriya Allah ka magance mana. Matsalan tsaro Allah ka amintar da mu. Kuncin rayuwa Allah ta'ala ka sauwaƙa wa kowa. Mara lafiya Allah ta'ala ka bashi. Wanda ke fama da kowace irin damuwa a cikinmu Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ta'ala ka amsa mana. Allah ka haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da na zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 ko a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allah. In akwai tambayoyi muhimmai, Injiniya Ibrahim Sila, sai a karanta su insha Allah.
Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ji kan iyaye, ya kuma sanya a mizani.
Amin.
Ce malam, dan Allah ina da tambaya. Shin ya halatta mutum ya nemi ya ga wani ɓangare na tsaraicin macen da zai aura don ya sami gamsuwa kan abin da zai aura? Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Iyaye.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a ga iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Fatan alkhairi, amin ya hayyu ya qayyum. Idan tambayar da aka karanta yanzu ta fito fili, shine yana niyan yin aure na mace kuma yake ganin ya halatta ya kalli tsiraicinta gabanin ya aure ta. Kalmar tsiraici ta yi nauyi. Akwai hadisi a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na kissan Jabir radiyallahu an. Hadisin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, hadisi na 1832, ya bayyana me ya halatta mutum ya kalla a jikin mace in zai aure da abin da bai halatta ba. Dogaro da wannan hadisi da kuma sharha na malamai kamar Ibnu Qudama alaihi rahmatullah a cikin littafin sannan mai albarka mai matuƙar muhimmanci na Almughni, a volume na 7, ya yi magana akan wannan matsaloli ɗin, musamman namba na 444 zuwa 445, akan hukuncin malamai na abin da ya halatta mutum ya gani a jikin mace gabanin aure da abin da shari'a ba ta yadda ya gani ba. Mafhum? Tayyib. Hadisi na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu cewa yayi: idza khataba ahadukum ra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'u ila nikahihi falyaf'al. Ma'anan hadisin shine idan ɗayan ku ya nemi mace sai ya samu iko, ba a ce tilas ba, sai ya samu iko na ya kalli abin da a jikinta zai iya jansa zuwa ga aurenta, to ya aikata haka. In ya samu iko na ya ga abin da zai ja shi zuwa ga aurenta, sai ya ce falyaf'al. Wannan ya sa don a fahimci ma'anan hadisin, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa na tashi yin aure, ina son wata yarinya karama, ka iya cewa mace budurwa. Ya ce sai na yi ta dabarar na ganta, ba ta san na ganta ba. Da wannan malamai suka ce ya halatta in akwai inda za ka saci kallonta ba ta sani ba ka kalle ta. Ya ce sai na yi dabara, ina yawan zuwa ina leƙa ta, ina kallonta, ba ta san ina ganinta ba, in za ta shiga gida ko in kaga wannan ke bayyana maka ina ya halatta ka kalla, shine tana wanke-wanke ko tana shara. Ai ana sanya kaya iya gwargwadon na kamala, amma kuma ba a cika sanya hijabi ko abin da ya kama da haka ba. A kishe wannan kuma yake bayyana aje a leƙa ta a banɗaki tana wanka haramun ne, don ya takaita abun zuwa ga a fili wanda jama'a na wulgawa, ko a tsakiyar gida tana shara ko tana wanke-wanke ko abin da ya kama da haka. Ya ce har Allah ya taimake ni sai na ga abin da ya ja ni zuwa ga aurenta, kuma sai na aure ta. Wannan ya sa malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi. Dukkan masabobin nan guda huɗu da suka shahara masu albarka suna da maganganu a kai. In muka ɗauki masabar Malikiya wanda ta fi shahara a wurarenmu, a fahimtar Malikiya mutum zai iya kallon fiskarta gaba ɗaya, zai iya kallon tafin hannuwanta, sannan in ya samu iko zai iya ganin tsintsiyar hannunta. Sun ce za ka iya ganin fiska da hannu da tsintsiyar hannu. A kenan ya halatta a tana wanke-wanke da riga mai gajeren hannu sai ka ga tsintsiyar hannun. Amfanin ganin fiska shi yake ba da saƙon yaya kyanta yake, saboda fuska ta fi bayyana kyau. Sai kuma tsintsiyar hannun shi zai bayyana maka shin mai ƙiba ce ko siririya ne. Mun fahimci wannan da kyau? A nan ake gane kaurin mace, mai ƙiba ce ko siririya. Tsawonta kuma baka buƙata, saboda ko a cikin hijabi take kana iya gane tsawon. So dama abin da ake so a gane kyan da kuma da launin fatan, sannan da kaurin ko siraranta. So fiska da hannu da tsintsiyar. In muka ɗauki Shafi'iyya, su suna da fahimtar ya halatta mutum zai iya kallonta ba tare da ta saka zuwa ƙasa. Kaga a nan zaka ga fiskanta, zaka ga hannunta, zaka iya gane tsawonta da fiskanta da ƙibanta. Idan muka ɗauki Hanafiya, su suna da fahimtar mutum zai iya ganin fiska Da hannu har da wuyanta, wuya ana iya kallo. Saboda mai dalili? Ayin ka duba hadisin Jabir, duk wannan suna iya shiga lokacin da ake wanke-wanke ko shara. Shi yasa idan muka duba kamar Ibnu Qudama alaihi rahmatullah cikin Al-Mughni, volume na 7 din, a shafi na 454, a ƙarƙashin matsalar sai ce a taƙaice talhisi, ana iya kallon fiska da wuya da tafin hannu da kuma tsintsiyar hannu, ana iya kallon kafarta, kamar yadda fahimta na Shafi'iyya da Hanafiya duka sun ce kafa ma ana iya kallo. In aka kalli hatta wajen da ake wankewa na alwala ko kwabrinta duka yayi, in dai kallo ne na bukatan a aure ta. Wannan shine halatta. Kuma bayan nan ana iya kallonta ko da ba a nemi izininta ba, in dai a iya wannan wurin yake banta. Baya ga haka kuma wannan bai halatta kuma in zaka kalla sai ya zama daga kai sai ita ba, irin yanzu yadda ake hira, a buɗe falo da AC, a ɗauko matashi, a ɗauko budurwa, a ajiye su suna hira. Har ga Allah, har ga Allah, matuƙar shi ba mala'ika ba ne kuma ita ba mala'ikiya ba ce, sai an samu jarrabawa, ko ƙarama ko babba. Girman jarrabawan ya ta'allaka da girman imaninsu, amma dole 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 za a samu jarrabawa. Shi yasa shari'a ta karantar da in zai zo ya ganta ko ya yi magana da ita, a samu wani yaro mai ɗan dabara a wurin, wanda an ba shi minti ma ba za a ɗauki hankalinsa ba. Ya zama dai akallan an ce koma gida, zai ce baba ta ce in zauna, ko daddy ya ce kada na fita. Yawwa, zamani ya sa yanzu kana iya saka CCTV, sai ka kasa kamera a ɗaki, kana kallo baka jin jawabi, kana kallon me ake. Kuma duk wajen da kowa ya ɗaga ido ya ga katon kamera da screen a wurin, ai zai kafa kafa. Haihuwan 'ya'ya amana ce, in Allah ya bayar dole a kiyaye, a zauna da su lafiya. Hadisai da dama sun bayyana in ka hidima wa 'ya'ya mata biyu, ka aurar da su da tarbiyya ta addini, makomarka aljanna. So duk wani abin da ake faɗan a nemi aljanna ne, so sai a dage a ɗauki waɗannan matakai insha Allah ta'ala. A fahimta irin na Zahiriya, wannan fahimta buɗe ta ƙofa ce ta ɓarna mai girma, shi yasa ba buƙatar na yi magana a kanta. Mu yi haƙuri mu takaita a nan, saboda society mu ba a ma buɗe ƙofan ɓarna ba, mutane suna buɗewa da sarrai, balle kuma a yi garaje a buɗe. To aka buɗe, to kuma sai a shiga uku. Allah ta'ala ya kare mu. Mu tsaya akan waɗannan fahimtu na almazahib al'arba'a, dogaro da wannan hadisi na Sunan na Imamu Abu Dawud da hadisi na nawa? Banda 400 a ramma, wancan Mughni ne, baka gane ba a ramma. Na Allah ya maka albarka. Hadisi na 1000 da hadisin na kira shi daman na gwada ku ne. A riƙa kiyayewa da Allah, please, a riƙa kiyaye. Inda kana matashi baka ma ce fa ne, ya dace duk abin da ka ji sau ɗaya ka haddace shi. Har ga Allah haka ya dace, inda ka ji shi a haba lokacin aran ma ka tuna mana lokacin da babu aure, ai tilawa ta fi zama ba ka da hidima, ba biyan kuɗin makaranta, ba biyan kuɗin wuta, ba biyan kuɗin ruwa, ba wani wanda zai zo da safe ta da kai, ba mai maka text message da wata buƙata, ai ba ka da wata matsala. Ta ya dace abubuwan nan a riƙa kiyaye su. Allah shi samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya ƙara lafiya da basira.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na ce malam, tambayar mu ita ce, muna kama Starlink data na wani apartment da na wani neighbor namu, duka ba su san muna kamawa ba. To azumi ya zo, still muna kamawa. Shin menene hukuncin mu?
To, kana kama Starlink ya tunatar da ni, ni alhamdulillahi rabbil alamin, ni na kawo Starlink Nigeria. Ni na je har San Francisco na kawo shi lokacin da muka duk Afirka ba ƙasar da ke da Starlink sai Nigeria. Amfaninsa shine mu yi ƙoƙari mu sa competition don kuɗin data ya sauka sosai. Don kuɗin ya sauka, kuma Allah ya taimaka a lokacin ya sauka matuka da gaske, saboda ana encouraging competition ne. Kamfanonin waya sun yi ƙoƙari a wannan lokacin cewa ya za a yi avoiding kawo Starlink na ce a ai competition muke yi don talaka ya more. In aka yi competition, to talaka zai more. So to amin ya rabu. Ina tunawa lokacin mutum na office, ana shiga office suka kawo, da yake sun saba yi, kana zama minista na communication, so za ka daina sayan intanet da kuɗin buga waya da kai da iyalanka da ma'aikatanka. Aka kawo mun, na ce a ni ba na buƙata. Aka yi, aka yi, na ce a'a, in gwamnati ta ban na gwamnati zan yi, amma in ba nata ba zan saya da kuɗi na. Amma in ka yadda ka karɓi nasu, to ko ba za ka ji tausayin talakan ba. Kuma ka'idanka shine protecting talaka. Shi yasa har na shiga na fita ban taba karɓan datan su na naira 1 ba, ban taba karɓan buga wayan su na data kwana ɗaya ba. Amma dai na san sun saba ba da na miliyoyi gabanin zuwan mu, amma dai mu da muka zo muka ce ba ma buƙata. So da haka ba wanda ya taɓa bani na naira 1 a cikin su. Shi yasa ya zama mutum ba zai iya jin shayin ya ce a yi kaza a kare ainihin muradun talaka ba. Shi leadership is all about protecting din mai rauni. Allah ta'ala ya ci gaba da tallafawa masu rauni. Akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi wanda yake bayanin hajjin manzo sallam na bankwana. Yana cikin Bukhari hadisi na, yana cikin Muslim hadisi na 67, ya fi kusa na Muslim din, cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Sai ce la yuballigh ash-shahidu minkumul ghaiba. Karkashin wannan hadisi, Sheikh Abdulrahman Al-Buraik yana sharhansa ya ce ka ɗaukan intanet da permission ko ba permission kala biyu ne: akwai na halal, akwai na haramun. Na halal, ya ce ana samunsa usually a public places ne, wurare da suke na taruwar jama'a, kaman kasuwanni, don na tabbatar muna ofis mun sanya kasuwanni intanet na kyauta, kaman kasuwar Bauchi Central Market akwai na kyauta, laushi an samu ko a Central Market na Gombe misali, akwai Kano, akwai a nan Abuja mun saka. Akalla dai na san akwai kasuwanni kaman guda 24 da mun sa intanet kyauta unlimited. To irin wannan halal ne in kaga intanet a public place ma an saka kyauta. To internet a public place a ka'ida kyauta ne. Mafhum? Privacy naka na abin da ke ciki. Wannan yasa ko a Najeriya, don mu tabbatar da privacy, a office muka sa aka buɗe Nigeria Data Protection Commission. Amfanin wannan kuma aka yi Nigeria Data Protection Act 2023. Ma'anansa shine ya zama sirrin kiyaye. In ba a kiyaye ba, human right ne da kuma privacy nasa duka wajibi a kare, kamar da yake privacy wajibi a kiyaye. Intanet buɗaɗɗe a mafiya yawan lokaci babu wannan amana na kiyaye privacy din. Ban ce duka ba, amma da yawa haka ne. So open internet ya halatta a yi wanda ba password. Wanda ke da password na makwabta, a magana mafi inganci, in ya zama cewa ma ana sa password ba, don ba kowa ya iya ba. Tare da izininsa ba. So dama shine asalin babin sata ko babin me ko babin ƙwace. A wanne yake shiga? Mun duba ko da sharhan bai mai shi din yana da wahala don facility ɗaya ko biyu ya hana ya aiki da shi. In facility suka yi yawa, maybe zai iya affecting speed ɗinsa, shi ma ya cutar da shi. Amma in bai yawa ba, na fi amincewa da cewa a tambaye shi saboda gobe kiyama a tsira da aje a yi.
Na'am.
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 In ka gane to bismillah a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نفثه. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun minallahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Akanta muka tsaya jiya. In har aka kashe ku ko kuma kuka rasu, gafarar da ke wurin Allah da rahama shi yafi alkhairi fiye da abin da kuke tarawa ko fiye da abin da suke tarawa. Za mu tashi akan wala in mutum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharuna, aya ta 158 a nawa zaton haka ne ko? Allah ta'ala ya ce wala in mutum, idan kuka rasu, aw qutiltum, ko kuma aka kashe ku, la ila Allahi tuhsharuna, zuwa ga Allah kuke komawa. Aya ta 157 da 158 na da kama da juna. A aya ta 157 ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, sai ya fara kiran kashe ku ko kuka rasu da kanku, ajali yayi. A aya ta 158 ya ce wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. A ayar farko sai ya kira in an kashe ku ko kuma kuka rasu. A ta biyu in kuka rasu ko aka kashe ku. Wannan iya daga cikin balaga ta Ƙur'ani da fasahar Ƙur'ani wajen ɗora magana. Wala in mutum, wane lamun ne a nan? Na'am?
Ƙasu.
Lamun, wane lamun ne a nan? Na'am?
Taukid ko ƙasu.
Wane lamun ne a nan? Eh? Sai ku bani gari. Sai kun ban gari. Wane gari kuka bani? Wannan ai gari na ne. Sai ku hada da Zaria.
Abuja.
An ban Zaria raba.
Abuja da siyasa.
Allah ta'ala ya ce wala in mutum, wallahi idan kuka rasu, au qutiltum, wala in mutum, alkawari ne na Allah in kuka rasu, au qutiltum, ko kuma aka kashe ku. In mun yi fassaran farko ya zama wanne? Na biyu fa? Eh?
Alƙawari.
Ya zama kamar na alkawari da tabbatar da magana. To na biyun shi ya fi tabbata. Dalili, malaman Ƙur'ani suka ce idan Allah ya zo maganan mutuwa a Ƙur'ani bai cika rantsuwa ba, saboda ita mutuwa ba ta buƙatar rantsuwa. Duk wanda yake raye a bayan ƙasa ko bai yadda akwai Allah ba, ya yadda za a rasu. Ko akwai wanda ke inkari? In mutum ya yi inkari, ba sai ka ja aya ko hadisi ba, sai ka ce ina kakanka na 10 kawai ya isa. Kakansa na ɓangaren mahaifiya na 10 ko na ɓangaren mahaifi na 10, akwai wanda za a samu? To ai inda wannan tabbata da su sun tabbata. Shi yasa malamai da sukan kore a maganar rasuwa in aka kawo lamun sun fi rinja yadda ta tabbatar da magana ne ko kuma na tabbatar da alkawari zai cika, amma ba sai an rantse ba. Mafhum? Don haka wala in mutum, idan tabbas ne idan kuka rasu, au qutiltum, ko aka kashe ku. Babu wani nau'in mutuwa A duniya da ya fita a cikin guda biyun nan, ko mutum ya rasu ko a kashe shi, ba a fita a cikin wannan. Idan mutum ya yi zazzaɓi, yana bacci sai ya rasu, wanda ya faru?
Mutum.
Ya zama mutum. Idan mutum iya tafiya a cikin mota ya hatsari ya rasu, ya zama me?
Mutum.
Mutum. Idan aka harbi mutum da bindiga ya zama sanadinsa, ya zama me?
Qutiltum.
Kutiltum. In aka sa mar dafi a abinci ko guba ya ci ya rasu, ya zama me?
Qutiltum.
Kutiltum. So babu wani nau'in mutuwa da ya fita, ko ajali ya yi babu dalili haka kawai lokaci ya yi a rasu, ko kuma wani tsautsayi ya zama mutum ya rasu, ko kuma ya zama kashe shi aka yi. Kala biyu ne. Duk inda rasuwa ta faru ga ɗan adam ya bar duniya, ɗayan biyu ne: ko kuma ya rasu ne ko an kashe shi ne. Babu ko ba bayan haka. Kuma sai Allah ya ce ko kuka rasu, ashe ajali ne yayi. Au qutiltum, ko aka kashe ku, sai gina shi akan mabniyul lil majhul. Idan direba bai yi ganganci ba aka rasu a mota aka yi accident, ya zama me? Mutum ne. Idan ya yi ganganci fa, qutiltum din ne. Kaga hanyar rasuwar ɗaya ne, amma kuma wanne ne sanadin shi yake bambanta. Duk inda aka yi ganganci a kisa ya shiga cikin an kashe mutum. Inda babu ganganci to ya rasu ne. Don haka wala in mutum au qutiltum, wannan kuma tana ba da aya amsa ne, wannan aya akan aya da muka karanta ta baya tun daga aya ta 156, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. To waɗannan waɗanda suke munafukai da wanda suka bijire wa Allah ta'ala, irin maganganun da suke yi ne sai Allah yake musu bayani. Ita mutuwan nan babu makawa gare ta, dole ne ko ajali ya a rasu ko a kashe mutum, amma wallahi al'azim ba mai tabbata a rayuwa. Shi yasa Qur'ani bai mana rantsuwa akan za mu rasu, sai dai yakan mana rantsuwa cewa bayan mun rasu nan akwai wata rayuwa bayan ta duniya. Wannan shine inda Qur'ani yake rantsewa, saboda tashin kiyama gaibi ne, filin kiyama gaibi ne, amma mutuwa ba gaibi ba ne. Duk wanda aka masa ƙwaya ɗaya daga lokacin ya zama tabbas ta shafe shi. Zai yi wahala a ce kana da mahaifi, kana da mahaifiya, kana da iyayensu, kana da kakanninsu, kana da kakannin kakanninsu. Yana da matuƙar wahala. In ma ba haka ba, ka rasa wanka ko ƙaninka ko abokinka ko makwabcinka ko ɗan baffanka ko ɗan kawunka, wani dai wanda ka sani a duniya ya tafi. Shi yasa ita mutuwa da ƙashin kanta wa'azi ne. Kuma har ga Allah muna ƙanana mutuwa ta taɓa mana wa'azi. Akwai abokin yarinta na da muka tashi tare tun tsangaya zuwa firamare, Professor Tahiru Inuwa Ibrahim Pantami. Muna ƙanana, daga cikin wa'azin da mutuwa ta mana shine akwai wani bature a wani gidan sama da aka gina can cikin Pantami, yana zaune a cikin, likita ne. To mu muna ƙanana tunaninmu shine cewa mutuwa likitoci ke kare mu daga mutuwa. To da Allah ya tashi mana wa'azi ya gusar mana da wannan zafin kan yarinta, sai aka jarrabe motaran da safe, sai aka ce ai likitan ya rasu. To tun daga nan babu aya ba hadisin ce to babu dabara, in dai likita zai rasu, likita ya rasu, to ai ba wata dabara ta saura. Daga nan sai na gane abin da ya kawai babu wata dabara, kawai sai an je ne. To kaga hankali ne na yarinta, amma dai tabbas mun amince da cewa za a rasu tun da likita kuma bature, ba Ibnu al-Aswad ba, bature likita ya rasu. Ai kai ka san an wargaza tunanin yaro. Tabbas an wargaza, kuma an wargaza din. Wallahi tun a lokacin na gama gamsuwa shikenan mutuwan nan babu dabara, ta ishe ni wa'azi. Likita bature ya rasu. Haba, ai ni na ɗauka su likitoci suna da immunity a yarinta, ashe babu wani mutum mai immunity. Shi yasa waɗanda suka yi a lokacin da fiyen halitta ke wa'azi, ai da yawa mushrikai sun yi ta fatan ya rasu, suna ta addu'a ma Allah ya sa ya rasu. Babu inda Allah ya musu naƙabi a Ƙur'ani da cewa to ba zai rasun ba. Duk Ƙur'ani sai Allah ya bayyana in ajali ya shi ɗin ma zai je shi. Arama za ka ba mu misalin aya ɗaya ko biyu ko uku ko abin da ya kama da haka.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. إنك ميت وإنهم ميتون.
Jazakumullahu khaira.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba mu sanya wani mutum gabaninka ba dawwama a duniya. Wannan shine abin da Allah ya gaya manzon Allah. Ba mu sanya wani mutum ɗaya a duniya zai tabbata ba gabanin kai. Idan suna begen ka rasu, a fa'in mitta fahumul khaliduna, idan kai ka rasu su za su dawwama ne? Shi yasa Bahaushe ya ce wai murnar mutuwa murnar banza. In ka ga dama ka ce murnar mutuwa murnar banza da wofi. Saboda dan wani ya tafi, ai kai ma lokaci kake jira. A cikinmu akwai wanda zai tabbata ne? Shi yasa babu dabara wai wani ya rasu saboda kana hasada da shi ko kiyayya, wai kana murna ai ya tafi. Haba, Bahaushe ya ce ai mutuwa mai yanke gaba. Ko gaba kake da mutum, ran da ya rasu shikenan sai ka yi shiru, ai gabar ta kare. Kar ka zama ba ma guje. An ce abokin faɗanka ya mutu, ya ce tukunna ma tukunna. Aka ce me yasa? Ya ce sai ya je lahira an koro shi. Wato ya je lahira amma karɓe shi, a bashi masauki gabannin amar hisabi, a ce jira, wai rahama ce. Shi burinsa a ce a lahira ma ai ba list, ba kai a list, ko ma ba ma bukatan ka. A can ma ba a karɓe shi ba, kai ka ji gaba. To ya dace zuciya ta addini ba zuciya ta gaba ba ne. Kana hasada da wani ya rasu, shikenan ta kare. Kana kiyayya da wani ya rasu, ta kare. Wane kun yi neman aure ya ɗaga ka ya nuna wa Allah ya buga da ƙasa ta yara, shikenan ya ƙare. Mai hankali a duniya ma ba a riƙe gaba, ba a hassada, don hassadarka ba ta sa abin da Allah ya niyan yi wa wani ya fasa. To idan ma shaidan ya yaudare ka ran da aka ce wane ya rasu, in ba za ka faɗa alheri ba, yi shiru bakinka alaikum. Amma ba ɗabi'a ce ta addini wani ya rasu abu ai yayi kaza, ai yayi kaza. Haba jama'a, mutum ya koma ga Allah ma ba za a bari ya huta ba. Duk wanda fa ya riga ya tafi, ai duk abin da ya gabatar na alkhairi ko sharri ya je ya tarar da shi. Mu ne fa a nan muke jira, amma duk wanda ya rasu ya riga ya tarar da abin da ya aikata. In wannan ya zama wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in matta fahumul khalidun. Okay. Wa ma Suratul Anbiya aya ta 34, innaka mayyitun, aya ta nawa? Wace sura? Suratul Zumar aya ta 30. Zumar aya ta 30. So annabi Allah ya ce innaka, lalle kai, kaga akwai taukidi, mayyitun zaka rasu, su ma masu rasuwa ne, ba wanda zai tabbata. Shi yasa a ka'ida rasuwa ajali ne. Kuma har ga Allah, har ga Allah, idan ma ƙur'ani wani lokaci bai canja ɗan adam ba, mutuwa ta isa da canja ɗan adam. Mutuwa ta isa da canja. Jama'a, mutuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya koma ga Allah. Wannan yake bayyana maka duk ƙarfin imaninka sai ka tafi, don baka kai Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba radiyallahu anhu. Idan kuɗi yake hana mutuwa, Ƙaruna ya tafi. Duba Suratul Qasas tun daga aya ta 76 da 7 da 8 da 9 har zuwa ta 80, yadda aka buɗe ƙasa aka kifar da shi. Ba za a taɓa wani mai kuɗi a yanzu da ya kai Ƙaruna ba, ya tafi. Idan mulki ne mutum yake ji da shi, har a yanzu ba a yi mai mulkin Fir'auna ba. Saboda ji da mulki, babu wanda ya mulki mulki na isa a duniya irin mulkin Fir'auna. Yau ba magana, a ruwa Allah ya sanya shi halakar da shi. Ba wani wanda yake jin Fir'auna ya saura, ya riga ya tafi, babu abin da ya saura. Kaga in bin Allah kai, annabawa sun tafi. Idan sabon Allah ne, Fir'auna ya tafi. In kuɗi ne, Karuna ya tafi. Idan kyau ne, Annabi Yusuf ya tafi. In kyau ne, Annabi Yusuf ya koma zuwa ga Allah. In ji da mulki ne, sarauta ka gada, Annabi Yusuf ya koma zuwa ga Allah. Shi ɗan annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi. Haba jama'a, ka taɓa jin sarauta irin wannan? Annabi da kansa sai ce masa alkarimu bunul karimu bunul karim, wato the honorable, the son of the honorable and the son of the honorable, wato mai daraja ɗan mai daraja jikan mai daraja. Haba jama'a, ai an yi gadon mulki a gidan nan, amma tuntunin ya koma ga Allah. Shi yasa mutuwa tabbas ce.
Idan Ƙur'ani wata ran bai taɓa ka ba, ka yi tsam ka gane ran da rayuwarka ta ƙare, masoyanka ke fara kiran mutane da gaggawa a ɗauko ka a sa ka a cikin ɗan farin yadi, likafani, a wanke ka, a je a tona rami, babu gado, babu kujera, babu kafet, babu fanka, balle AC, babu wutan electricity, ba ka da anything da za a ajiye na abinci a ciki. Haka za a buɗe ƙasa a saka ka, a jera itatuwa a kanka, a binne. Kuma wanda ke coordinating shine masoyinka na farko a duniya: "Ku zo da gaggawa mu yi sallah mu kai shi." ‘Ya'yanka da iyalanka da ke ƙaunar ka, ran da ka rasu suna ƙaunar taka, amma an aje aka ce za ka yi kwanan keso, za su kwana da kai ɗaki ɗaya, ba mai iya yin bacci. Saboda me? Saboda ba ka da rai. Wannan ran ake buƙata, babu shi. To kuma menene a ciki? Jama'a, mu yi tsam. Mutuwa kadai ta isa da sa mutum ya zama mutum ƙwarai, mutum ya zama bayan Allah. Kuma ba mutuwar ake tsoro ba, abin da ake tsoro shine me za a tarar bayan an mutu. Dukkaninmu nan mun yi imani akwai wata rayuwa bayan mutuwa. To me za a tarar? Shine wa ilallahi tuhsharuna, zuwa ga Allah za a tayar da ku. Ba wai tayarwan ne fa aiki ba, a'a, za mu je mu tsaya gaba ga Allah ne a mana hisabi, za mu gamu da Allah. Babu wani mutum da za a ce lokaci yayi za ka gamu da Allah ya ce a'a, a yi wa wani Senior Advocate of Nigeria magana. Wallahi shi ma ta kansa yake ji. Babu wani lauya da za ka yi engaging a filin kiyama wai zai je gaba ga Allah ya kare ka. Mahaifa ma ba su iya kare ɗa a wurin. Ɗa bai isa je wakilci iyayensa ba, kowa ta kansa yake. Kuma za a tashi ne akan farar ƙasa. Sannan haihuwa da yadda mutum ya zo duniya haka zai tashi, ko kaciya ba a tashi da shi. Haka za mu je mu gamu da Allah. Arama, za ka ba mu koda misalin aya ɗaya, wa ilallahi tusharun.
نساؤكم حرثكم فأتوا حرثكم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Sake, sake ayar. Wato ɗan gari a ƙur'ani, kaga ai da ya ce nisa'ukum, duka kowa sai shiru, to me ka maganan mata? Amma da ya kai ƙarshen ayar sai maganan ta fito: nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. To ajiye wannan, ba ita muke buƙata ba. Ɗauko ƙarshen ayar, Suratul Baqara aya ta 223, sai ce wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu. To wannan gamuwa da Allah ake magana. Ku sani za ku gamu da Allah. Kowa a cikinmu zai gamu da Allah. Ba wani wai wanda zai je wai a wakilce shi, a'a, kowa sai ya je gaba ga Allah. Shi yasa a cikin hadisi muttafaqun alaihi, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, hadisin yana Muslim, yake cewa innal mu'mina idza hadarahu al-ajal, shi mumini idan ajalinsa ya zo, yanzu ajalin kowa a duniya yana rubuce, lokaci ake jira. Idan ajalin ya zo, in mumini ne, idan ajalinsa ya zo, ya zo bakin gargara, sai ya zama ishtaqa ila liqa'i rabbih, sai ya zama mai kwaɗayi da gaggawan ya gamu ga Allah. In ana tatsa rai shine wannazi'ati gharqa, to na mumini shine wannashitati nashta. Allah ya rantsuwa da mala'ikun da ke tatsa ran mumini a cikin nishadi, Suratul Naziyat aya ta 2. To ana cirewa ne a cikin nishadi, nishadi, nishadi. To idan ana cire ran, sai mumini ya gane zai tafi wajen Allah ne, sai ya riƙa shauƙin a tatsa ran da wuri ne tafi kawai, duniyan nan ta ishe shi, saboda an haska masa, ya hasko ni'iman barzaku da kuma ni'iman lahira da makomarsa aljanna. Annabi ya ce a habba liqa Allah, sai mumini yana ta gaggawa a yi da wuri a gama da shi mana, yana so ya gamu ga Allah. Kaman kai ne ka daɗe baka ga babarka ba, sai ka je airport za a baka boarding pass, ana delay. Ka je shiga jirgi aka ce an ƙara awa, akwai delay na awa 2, za ka ji duk hankalinka ya tashi. To wannan far gamuwa da babarka ne a duniya, bare gamuwa ga Allah. To mumin yana da kwaɗayin gamuwa da Allah. Allah Allah yake ma ran ya fita ya je gamu ga Allah. Allah ka sa mu a cikin muminai. Allah ka sa mana shauƙin gamuwa da kai. Allah ta'ala ka sa mu zama cikin waɗanda suke begen gamuwa da kai.
Fiyayyen halitta ya ce haka mumini yake barin duniya, amma sai ya ce idan mutum mujirmi ne ko wanda ya bijire wa Allah, shi kuma kariha liqa Allah, yana ƙin gamuwa ga Allah, wa kariha Allahu liqa'ahu, kuma Allah ma baya son ya gamu da shi. Daga an fara tatsaran shine wannazi'ati gharqa, rantsuwa da mala'ikun da ke tatsaran cikin tsanani, haka suke fisgar ran a jikinsa. Shi yasa lokacin ana cire ran wani wanda ya bijire wa Allah, in ka ga yadda ake cire ran physically, ya isa ka gane cewa lalle gaban dangerous ne. To bai so ya gamu ga Allah, shi ma Allah bai so ya gamu da shi. To irinsu ne na bama guje, su ne suke zuwa filin kiyama a share su, ba a makula su ga baki ɗaya, sai an gama da mutane masu imani. In an kammala sai a zo tukunna a fara tono sirrin su ɗaya bayan ɗaya ana bayani. A lokacin tuba ba ta da amfani, ko a gargara mutum yake tuba ba a karɓa, balle wanda ya tafi can. Don haka wa ilallahi tuhsharuna, zuwa ga Allah ake mai da mu gaba ɗaya, ba mayarwan ba. Wallahi akwai wata rayuwa a can. Yanzu duk duniya tafiya ake. Don Allah, waɗanda suka tafi a duniya, a cikinsu ba wanda ya fi mu ilimi ya tafi? Ba wanda ya fi mu imani? Ba wanda ya fi mu rufin asiri? Ba wanda ya fi mu sarauta? Ba wanda ya fi mu mulki? Ba wanda ya fi mu wayo? Duk waɗanda suka je can, akwai wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo? Mutane nawa aka kama a gidan yari aka yi bala'i suka buɗe suka gudu, babu su? Amma don Allah, tun da ake zuwa lahira, akwai wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo? Ko aka ji tausayinsa aka ce koma, babar tana ta kuka, koma? Ko akwai wanda ya je aka ce an bashi waiver, dawo? Ko akwai wanda ya je aka ce lokacin biyan zuwanka bai yi ba, ka koma? Don Allah akwai wannan? Bai sai zama wa'azi ba? Mutum nawa suka rasu? Mutum nawa za ka kiyasta? A addinance babu nassin adadin waɗanda za mu iya kiyastawa, amma in ka duba research, akwai the Population Reference Bureau, ana ce musu PRB, su ne suke da bincike akan asalin jama'ar da Allah ya halitta a duniya a bayan ƙasa, waɗanda suke raye da wanda suka rasu. Suka ce population ɗin duniya a yanzu, duk duniya ɗan adam 8.2 biliyan ne. Akwai mutum biliyan 8 da miliyan 200 as of January, February nan da ta wuce. Kaga kenan kamar sati 2 da ya wuce ko abin da ya kama da haka. Sai suka ce amma adadin jama'ar da suka yi rayuwa a bayan ƙasa a duniya, aƙalla akwai mutum biliyan 108, biliyan 108. Sannan waɗanda kuma aka haife su, wasu ba su yi rayuwa ba, kaman ko ya zo babu rai ko ana haifansa gabanin ya girma ya taka ƙasa ya rasu, adadinsu biliyan 117. Yanzu a waɗanda aka haifa, mun ɗauki wannan, wallahu alam bisawab, biliyan 117, mu yanzu biliyan 8 ne da miliyan 200. Kaga sama da biliyan 100 da nawa, biliyan 109 sun rasu. Kawai wannan lissafi ne, 109 biliyan sun koma ga Allah, biliyan 107. Don Allah, yaya aka yi babu wanda ya dawo? Wanda ya fara ƙirƙiro telefon, Alexander Bell, ya tafi. Tun da ya tafi sama da shekara 50, har yau bai yi waya ya bugo waya duniya ba. Haba jama'a, bai ishe ka ba? Wanda ya jirgin sama ya tafi, bai yi jirgi a can ya dawo duniya ba. Wanda ya fara hada intanet a University America 1962 ya rasu, har a yau bai yi intanet a can ya turo email ba, yana can shiru bai dawo ba. Wanda ya fara kirkirar mota ya je, har yau bai yi mota ya dawo ba. Wani tun da ya tafi babarsa ke kuka, amma ba a ce koma ka ba ta haƙuri ka dawo ba. Haba jama'a, ai kai ka san lalle can ɗin wallahi akwai magana, wallahi akwai magana. Duk waɗanda suka assasa technologyn duniya na farko suna can, amma har yau babu wanda ya samu daman sakan ɗaya ya yi communicating da duniya. Wanda ke gidan yari ana ƙwace waya, yana underground, ya saci waya ya yi email wa 'yan uwansa ko ya kira waya ya ce ai yanzu ya samu wayan wani ya ɗauka, ba a sani bai kira. Amma tun da ake tafiya babu wanda a can ya saci idon mala'ika Ya ɗauki wayar mala'ika ya bugo duniya. Kai ka san maganar babba ce, kuma kai sai ka ɗauka wai in ka je can wai za ka yi wani abun kirki. Haba, ba a nan ake yi ba. Shi yasa dukkan ni'ima ta duniya, ko ilimi ne, ko 'ya'ya ne, ko sarauta ne, ko mulki ne, ko kuɗi ne, su koya mana tawali'u, don makomar mu ta ishe mu darasi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Fabima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahamar Allah ka zama mai tausayi gare su, Annabi Muhammad, ka zama mai tausayi ga sahabbai da 'yan baya. Walau kunta, da ka kasance, fazzan, mai kaushin hali, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da duk jama'a sun watse sun barka. Fa'afu anhum, ka musu afuwa, wastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara Allah, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin al'amura. Fa idza azamta, idan kai niyan wani abu, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son mutane masu tawakkali. Wannan aya tushe ne na karantar da mu kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda aka tambayi na Aisha, menene ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Muslim, hadisi ne 576. Ta ce ɗabi'unsa shine Qur'ani. Duk abin da Allah ya ce a yi yayi, abin da Allah ya ce a bari ya bari. Ɗabi'unsa shine Qur'ani. Fabima, wannan bi harafin jarri ne. Rahamatin minallahi, wannan rahama ɗin menene shi? Majrur ne. Me dalilin jarrinsa? Na'am, wani harafi ne yayi jarri wa rahama? Ba ɗin ne, saboda ma ɗin a ka'ida ana kiranta za'ida ne. Za'ida ne a mai lafzan la ma'anan, a cikin lafazi za'ida ne. Saboda rahamar Allah ne ka kasance linta lahum, kai mai taushin hali ne. Wannan fiyayyen halitta iya da taushin hali, iya da tausayi. Shi yasa ya zauna da Anas bin Malik yana mar hidima, ya ce duk zaman da na yi da shi bai taba ce mini waye ce kai kaza ba, bai taba dukan wani dan adam haka da hannu ya kai masa mari ko ya ci mutuncinsa ba, saboda taushin hali na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine fa bima rahmatin minallahi linta, daga kalmar layyin ne, ka kasance mai sauƙi, mai taushin hali. Sayyidina Abubakar, babban abin da ya ɗaukaka shi akan sauran sahabbai shine taushin halinsa. Taushin hali shine babbar ni'imar da Allah ya wa Sayyidina Abubakar akan sauran sahabbai, saboda iya da taushin zuciya kuma iya da taushin hali. Shi yasa ko da a wurin da kaushin hali ya halatta, babu kokwanto taushin hali ya fi zama alkhairi, saboda dukkan ɗabi'un fiyayyen halitta babu inda aka taɓa sifata shi da kaushin hali ko da guda ɗaya ne a cikin nassi. Ƙaran ma za ka iya ba mu ko da misali a Ƙur'ani na ɗabi'unsa, aya ɗaya ko biyu?
وإنك لعلى خلق عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim cikin Suratul Qalam aya ta 4. Lalle kai Annabi Muhammadu kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu kyau. Haka Allah ya siffata shi da shi. Yana da kyawawan ɗabi'u fiyayyen halitta, yana murmushi, yana sakewa ya taimaki mai rauni, yana da tausayi, yana sadar da zumunci, yana da yafiya, yana da haƙuri. Duk waɗannan ɗabi'u na taushin hali fiyayyen halitta yana da su.
Tausayinsa har ga dabbobi, tausayinsa har ga mutanen da ba su ma amince da shi annabin Allah ba ne, iya jin tausayinsu, yana kuma taimakon sun zo da neman buƙata. Mu duba, yaro ne fa ba Yahude ba lafiya, fiyayyen halitta ya je asibiti ya gaishe shi. Ba Yahude wanda ƙur'ani ba masu ƙin musulmai irin Yahudawa, amma duk da haka yakan je har asibiti ya gaida ba Yahude. Don me? Saboda ɗabi'unsa masu kyau. Kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, cikin Suratu Bara'a kenan ko Suratu Tauba kenan, aya ta 128. Allah ya ce haƙiƙa ya zo muku manzon Allah min anfusikum, daga cikinku ya zo, annabi ne, mutum ne irinku, darajarsa akan ku shi annabi ne, manzon Allah ne. Allah ta'ala ya ce na daga cikin qualities ɗinsa azizun alaihi ma anittum, abu ne mai damunsa, dukkan abin da ke sa ku a kunci yana damunsa. Harisun alaikum, mai bege ne da kuma kwaɗayi a kanku, ga mumine mai taushin hali da tausayi ne. Wannan siffa ce ta shugaban da ke nasara a shugabanci. Duk mutumin da ke shugabanci, ko liman ne a masallaci, ko shugaba ne a ƙauye, ko mai sarauta ne, ko kuma mai shugabanci ne a makaranta, ko mai shugabanci ne na siyasa, duk shugaban da bai tausayin mulkinsa, Allah yana kwashe albarka. Shugaban da ke nasara shine mai tausayin jama'ar da yake shugabanta. Wannan ita ce ɗabi'a irin tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, shine linta lahum, kai mai taushin hali ne. Fiyayyen halitta iya da taushin hali. Ba a nasara a mulki in babu tausayi. Shi mai mulki idan yana so Allah ya ƙara wa mulkin albarka, ya yi nasara, daga cikin qualities ɗin mai mulki shine duk abin da zai takura talakawa to a riƙa tunani a kansa, in akwai hanyar kauce masa dole a kauce masa. Wannan shi zai sa Allah ya ƙara wa mulki albarka. Amma in dai mulki yana ƙara tozarta talaka, to Allah baya son wannan mulki din. Kuma iya cikin addu'a ta fiyayyen halitta, Allah kar ka ɗora mulki a kanmu wanda bai tsoronka kuma bai tausayinmu. Saboda babban bala'i a mulki shine a samu shugaba bai tsoron Allah, bai tausayin talaka. To wannan bala'i ya ƙare a mulki. Amma duk inda aka samu shugaba yana tsoron Allah kuma iya tausayin talaka, to wannan mulkin baya rabuwa da taimakon Allah. Shi yasa ka'ida ne a riƙa tausayawa mai rauni a duk inda kake. Kana shugaba ne a ƙauye, a ƙaramar hukuma, a jiha, a ƙasa, a ma'aikata, a ofis, wajibi ne tausayin mai rauni. Kuma duk inda za a yi policy ko wani strategy ko enacting wani bill, abinda za a fara duba shine ta yaya za a yi mu yi protecting masu rauni, talaka, tsofi, yara, mata, sai an ba su protection. In kwa ba haka ba, to ba za a yi nasara a cikin mulkin ba. Ƙa'ida ne a riƙa jin tausayinsu. Shi mutum mai kuɗi da masu mulki, duk ƙuncin rayuwa, duk yadda aka takura, sun san dabarbarin da suke su walwala. Amma mai rauni fa bai da wata dabara. Amma masu ƙarfi, masu mulki da masu kuɗi da manyan mutane, duk ƙuncin rayuwa, da ikon Allah suna iya maintaining kashi 80 cikin ɗarin rayuwarsu. Amma talaka ba zai iya yi ba. Shi yasa mai haƙƙi fawa na mai mulki shine ya protecting talaka, kuma haka fiyayyen halitta yayi a shugabancinsa. Ga hadisi nan da yake Bukhari, hadisi na 2327, cewa la yukhayyaru baina shay'aini illa ikhtara aysarahuma. Manzon Allah a duk inda aka kawo mar policy guda biyu gaba gare shi, idan aka ba shi zaɓi, an ce ga policy, yakan zaɓi mai sauƙi ne wanda ba zai takura jama'a ba. Kullum shine prioritinsa a tsarinsa, mai sauƙi wanne ne masu rauni ba za su takura ba, to shi za mu yi. Haka shugabancin fiyayyen halitta yake sallallahu alaihi wasallam. Don haka linta lahum ya zama mai taushi ne zuwa gare ku. Shi yasa hadisai da dama a Bukhari da Muslim sun fi hadisai guda 10 da suke bayyana mana cewa Allah mai taushi ne. Yuhibbur rifqa fil amri kulli. Duk abin da za ka yi a duniya, in kana da tausayi, to Allah yana son tausayin. In kana da taushi, Allah yana son taushin. In kana uba, sai ka zama mai tausayi a gidanka da taushi. Tsananta wa matanka da 'ya'yanka bai kawo maslaha a gida. Ka juya nan, waye ce ai kaza, ai an ce kaza kaza, ka shigo gida kowa ya rude, gidanka ba albarka zai ba da wannan halin, sai dai taimakon Allah. Ka zama mai taushi. Daga ka shigo, yara kowa yana gudu, "Daddy, daddy, abba, abba, baba."
Kowa yana murna. In ka ga kuskure, ka gyara kuskuren da dabara. Wani kuskuren ma iyali in ta yi, da tsokana za ka mata sai ka gyara, kana murmushi tana murmushi. Amma ɗan ƙaramin abu kawai, ka ci abinci an bar cokali a wurin, ke waye ce ki bar cokali a wurin? Waye ce ki yadda cokali nan? Ni na ce ba. Haba mala, akan cokali? Ba haka wasu mazan suke ba? In ka ga yara a gida, duk wanda ya tashi sai ya gudu ya bar gidan, wance ta tsere, wane ya tsere, wallahi kaushin hali ne. Mafiya yawa, ko da a wani wuri akwai kuskuren 'ya'yan, za ka ga babban dalili kaushin hali ne. In a masallaci liman ya zama mai kausasawa, jama'a na watsewa. In majalisin ilimi ne ka zama mai kaushin hali, duk ɗalibanka ko shekara ɗaya biyu wannan zai yi graduating ya gudu, wani ma ya zo, kowa zai tafi. Ɗalibai ma ba su iya zama majalisan da ke da kaushin hali, ba zai yiwu ba. Haka shugabanci, ko sarki kake ko shugaba kake, a ko ina kake shugabanci, in dai kaushin hali ne ba a nasara. Kuma kar ka yadda kana shugaba wai a riƙa fargaban a zo gabanka a baka shawara. Wani, a'a, ina tsoro ba zan iya zuwa ba, ina je zai faɗa kai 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 na isa. To ka tambayi mulkinka, akwai fitina. Ya zama duk wanda suke mu'amala da kai, ko direban ka ne, in ya ga abin da zai kama zai kalla ya ce, "Oga, kaza ɗin nan fa bai yi ba." Habawa ne, me yasa bai yi ba? Kaza kaza. Ya zama ka ba da shimfiɗin fiska da direban ka ma yana iya baka shawara. Amma in kana shugabanci, kaushin halinka yasa ana ga barna, amma ai ta mitin an rasa mai iya gaya maka, to barna ta auku. Shi yasa Annabi linta lahum ne, kowa yana iya tunkarin sa ya ba da shawari. Ba wanda bai iya zuwa gaban fiyayyen halitta ya bashi shawari. Shi yasa Allah ya ce, "Walau kunta fazzan ghalidhal qalbi," da ka kasance mai rashin fazzan ɗin nan shine irin mai kalmomi marasa mutunci. Wannan kuma iya da muhimmanci a gidajen mu saba yin kalmomi masu taushi. Kar ka riƙa cewa kai makaryaci ne, kai azzalumi ne. Bai dace ka faɗi haka ba. Ko da yaro ya yi kuskure sai ka ce, "Habawa ne, ai kana da ka faɗa ba gaskiya ba ne." Ba gaskiya ba, ai kusan saƙon ɗaya ne da ƙarya ne, amma ba gaskiya ba ne ya fi dacewa. In kana faɗan kalmomi manya, yaranka za su koya. Haka za su mu'amalanci abokanansu, haka za su mu'amalanci iyalansu in sun girma. Mu riƙa aiki da kalmomi da ba masu tsananta ba a wa'azi, mu riƙa zaɓen kalmomi masu sauƙi. Mu riƙa aiki da wasiyar Ƙur'ani. Idan ya zo ci bai cewa ku kafirai ne, ku arna ne, sai ce, "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Ai wannan shine me usulubin Qur'ani. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Wannan duka menene? Usulubin Qur'ani ne. So shi sa ka'ida Annabi bai kasance fazzan ba. Allah ya ce yana zaɓen kalmomin da har maki yana ji ya fahimta. Kar ka riƙa aiki da kalmomin kiran mutane ga gaskiya wanda mai gaskiyar ma baya fahimta, bare wanda bai fahimce ka ba. Shi mai kira zuwa ga mutane, ko uba mai kula da 'ya'yansa a gida, ko shugaba, waɗannan duka tarbiyyar al'umma suke, kamar likitoci suke, ba 'yan jarida suke ba. Likita ne, rarrashin jama'a ake yi. Uba yana rarrashin 'ya'yansa, shugaba iya rarrashin talakawansa, yana gaya musu kalmomi masu daɗi don su fahimci gaskiya su yi aiki da ita. Ba zai mu iya kammala ayan nan ba, za mu tashi a tsakiyan aya ɗin insha Allah. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa sharif fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.